Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 63. Ta ji sautin dawowar tasa ba ko ƙarar knock ma, sai ta saki ranta ta ci gaba da harkokin gabanta. Bayan ta sha baccinta ne ta huta, har wanke kayan aikinta ta kuma ci lafiyayyen abinci. Bayan kayanta sun bushe ne ta goge su ta ajiye su a wardrobe. All this while Hanadi na cikin gida, amma kwata-kwata ba su haɗu ba. Hanadi tana zaune har yamma ba ta yi aikin cas ba, bare a can ta miƙe ta koma ɗakinsa. Bathroom ɗinsa ta nufa, ta ɗora towel ɗinta ta kunna warm shower saboda bata ma iya haɗa ruwan wanka ba. Ta fi awa tana wankanta, ta shafa nan ta kama bakin nonuwanta ta gama jagwalgwalawa, sun yi ja sun tattashi, sha'awar ya gama ciccika ta. Suman kanta sun yi ɗif, sun koma baya. Wani nishi nishi take yi sakamakon yadda sha'awar kasancewa da namiji yake ciccinta har brain ɗinta. Can ta kashe shower ɗin, ta fito white towel ɗinta ta kuma ɗorawa, ta taho ɗakin ta zauna a gaban dressing mirror ɗin don ta ɗan goggoga lotion. Tsaye ta ta buɗe scroll ɗinsa, ta tsaya duba turare. Can ta ja kwalaban Salvatore Ferragamo a asalin Black Bomb F mai ƙamshin lavender da kuma tonka, fesa shi ta yi a jikinta don kaɗan sai ta ji yadda sanyin ƙamshin ya hargitsa wajen yana famar shiga jikinta da mugun sauri. Wani lumshe idanunta ta tana imagining dama a jikin shi take shakar ƙamshin nan. Button ɗinta ta daɗa ja, ta bulbula ko ina da shi a jikinta, har hair ɗinta da neck ɗinta da ƙasan cibulankenta zuwa cibinta da hammatarta duk ta sassaka a wajen cinyoyinta. Wani kafirin eyelash suit ta saka sai ɗan banzan bayyana sirrikan jiki. Tsayinsa bai ma kai cinya ba, kuma gaba ɗayanta net ce ya bi ta ya mata ɗas kamar rigar biri da wando. Haka take, amma wuyar V-neck ne wacce ta bankaɗo suƙa-suƙan cibulankenta, komi na ƙirjinta ana kallo. And 6 p.m. tana zaune a gaban mirror ɗin tana kallon kanta, sai gashi ya shigo ɗakin babu sallama. Mamakin ganinta a haka tun daga bakin ƙofa ya tsaya ya hana kan shi yin magana. Ta mirror ta gansa, ta miƙe zumbur cikin zumuɗi kamar ta ga abinci. "Oh Nash baby, you are back. Na ɗauka ma har duniya ta naɗe ai ba za ka dawo ba." Tana yi tana karairaya har ta iso gabansa za ta kama, sai ya ce, "Ke me haka?" Ya kalli dressing ɗinta nata daga sama har ƙasa a wulaƙance. Can yayi saurin ɗauke idanunsa yana ciza labba. "Ki yi sauri ki fita ki bar wajen nan." Ta share shi ta kuma biyo sa. Ya ja tsaki ya ɗage kansa sama alamar bai son ya kalle ta ma. Wani murmushi ta saki, she thought her body is getting to him. Nash, ta fara ƙoƙarin shafa ƙirjinsa, ya kama hannunta ya tura gefe. Ya ƙi sam ya bar ta ta mannu da jikin shi, daga ta kawo hannunta zai buge, sai ta maida abun kamar wasa. "Come on, you wanna tell me where you are?" Ta ture shi da ido, ta ƙure shi da ido tana wani sihirtaccen murmushi slowly, tana juyi tana rausaya a gabansa. Can yayi kwafa a gajiye ce, "Hanadi." Ta ce, No, please Nash, karka ce komi. Ka san tun yaushe nake jiran ka. Please, you can't deny me today. Tunda ka ba wa wata lokacin ka, ni ma sai ka bani. Ka tuna ka ce fa in na baka haɗin kai kai yan mata ba za kana wulaƙanta ni ba. You never kept your promise." Tana ta ƙoƙarinta tana manna masa dukiyar fulaninta. Ya janye daga wajen ya koma bakin gadon shi ya zauna ya shiga cire takalmin kafarsa. Ɗaya kawai ya zare, ta wani zube a guje a gabansa kamar ƙwararriyar karuwa. Wani zirar jikinsa ya amsa masa, ya lumshe idanunsa sakamakon Cibalankenta da suka kusa zubo masa a tsakanin cinyoyinsa. Hannunta ta sa ta riko kafar tasa, tana magana tana nishi nishi, "Ka bar shi, I want to do everything for you. You are mine, you are mine." Ta kalle shi da luhu idanunta, sannan ta dafe cinyoyinsa, ta wani ɗago masa a ƙirjin sama kamar wacce za ta lashe shi, ta wani ja siririyar numfashi. Can ta sasan masa kiss a gefen kumatunsa. Wani yawo ta shiga yi da hannunta akan cinyarsa, tana ta zirya, tana ta zirya, tana shafawa. Jin bai ko motsa ba, ta ɗago kamar za ta yi kuka, ta kalli fuskar shi. Gaba ɗaya mai da kallonsa gefe. She noticing his breath is a hankali yake sauka, da alamun bai da wani ƙarfin yin komai. A ranta ji ta yi kamar za ta fashe tsaban daɗi. Ta fara tunanin this is the moment. Ƙara ƙaimin abin da take yi ta yi, tana wani shishigowa can ciki tsakankanin cinyarsa kamar wacce za ta shige cikin jikinsa. Ta fara wani abu tana layi kamar mayya. Ya yi ƙyam, ya ɗaure kamar abun bai shiga jikin nasa ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya ji ya tashi, amma har yau baya jin sha'awar ya yi wani abu da ita Hanadi. And never never a rayuwarsa ya yi tunani ya yi abusing wata mace sexually. Hanadi ta shiga kissing ƙirjinsa, tana wani abu kamar wata ƙwararriyar karuwa. Nishi take yi masu rikitarwa, tana rausaya a jikin shi with electrifying fashion. Tana wani babban karewa a tsakankanin cinyoyinsa. Abin ya gama ƙure masa tunani, can ya ɗago fuskarsa ba tare da ya barta ta kalli cikin idanunsa ba. Ya wanka mata wani irin mari. Kanta dawo hayyacinta ya jawo ta, ya cusa harshensa a nata kamar wanda zai kashe ta. Bai raba bakin nasu ba. Ya yi sitting room da ita, kayan jikinta ya hau cirewa, ita ma tana cire nashi, ta cire masa rigarsa kafin ya buga ta akan sofa. Ya hawo kanta, ya wani cafko 'yan cibilanken da bayan hannu da girma da bayan kyau da girma ba su da daɗin taɓawa. Duk kayan surgery da kuma jone-jone ya gama ɗauke natural feeling. Da wani irin mugunta yake matsutsuka ta tsaban zafi har sai da hawaye suka cika mata idanu. Ash, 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 nash, nash, nash. Ta shiga jujjuya kai. It is not pressure anymore. Ta ga ya wani ɓata ransa. Daga ta kawo hannu za ta cire mai wando, sai ya dalla ma hannunta mari. Abu kamar abin kirki, kamar kuma faɗa. Sai da ya gama sukurkuɗa mata jiki, ya tabbata ta jika, ta rasa yadda za ta sa kanta da sha'awa, sannan ya ture ta, ya miƙe tsaye yana karkaɗe jikinsa. Ta yi saurin miƙewa. "Nash, ina za ka je?" Ya kalle ta yana cizon labba. Gyara zaman wandon shi yayi, ya je gaban firji ebo ya buɗe, ya ɗauko ruwa mai sanyi. Bai fara sha ba sai da ya nemo sofa da ke nesa da ita, ya fara shan ruwansa kamar bai san da ita ba. Nashwan yana ta shan ruwansa a hankali, ya ja remote ya kunna wata kafurar convertible DVD player. Bakan damiyar waƙarsa ta Control by Halsey ta fara dokan speakers ɗin. Hanadi da take gefe ta rintse idanunta, tana jin yadda waƙa yake shigar yanayin sassan jikinta da ko'ina, yana ƙara mata jin zabalbalan sha'awarsa. Wani wutar sha'awarsa ke ƙara caccakar da wani irin muguwar shauƙin jin tana so ana taɓa mata ko'inanta da yake hargitsa mata yanayin ƙwaƙwalwa. Nashwan ya ci gaba da shan ruwansa a hankali, ya fara bin words ɗin waƙar, a yayin da Hanadi ta miƙe zaune tana ta kallonsa daga nesa. A ranta tana jin kamar ta taho da gudu ta jasa su shiga wani duniyar ta ma'aurata irin wanda ba a taɓa yi irinsa ba. And all the kind crying out, "Please stop, you are scaring me. I can't help this awful energy." Goddamn right. You should be scared of me. Who is in control? Wannan stanza yayi wani bala'in wannan baitin yayi wani bala'in ratsa ta, ta wani sauka ƙasa daga kan cushion ɗin ba tare da damuwa da halin tsirara take ciki ba. Tafiya take yi kamar cikakken yar porn, tana bi da surata a hankali, tana juya su kamar kariyar hauka. Bisayin plastic surgery ɗinta da ya daɗe da gamsar da ita cewa tana da tsabar kyan surar jiki. A ganinta kayan sawa ma rufa mata asiri yake, amma ba shi yake rufa mata Ba shi yake rufa mata ba. Ta sha cewa sutura rage mata kyau da daraja yake yi, don haka she always feel free and above in her naked flesh. Nashwan kuwa sai ya yi kamar bai ga zuwan nata ba, haka ya ci gaba da mimi yana bin waƙarsa a hankali, wanda shi bai ma san tana bin halin da take ciki ba. Daidai za a shiga wani baitin ta wani rikito a gabansa da speed har tana wani haki. Ta sake wata arniyar nishi da ya fito da siririyar sautin ɗin da ke cikin sunan a'a. Ta ce, "Please." Sai ta fara tahowa cikin yanayin rarrafe da niyyar sake shiga jikinsa ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Ke, haukan taki ya isa haka, dare ya fara yi, ki tashi ki je gida. You are up, bitch." Muryan tana rawa ta ce, "No, please, Nash, don Allah kar ka yi mini haka yanzu. You were hot hot. Me ya faru kuma? Kana nufin har ka gama da ni kenan? Oh God, I'm just getting started. Thought who else will I turn to in baka karasa da ni ba? Kai kadai fa nake kulawa. I'm in need now. Please, Nash, I'm so hot." Ta yi da wuyanta ƙasa ƙasa, fuskar ta kamar za ta fashe masa da kuka. Ya mata shiru, ya ma janye kafafun shi a ƙasa, ya ɗora akan cushion ɗin, ya nannaɗe su. Hanadi ta ci gaba da kneeling tana sauraron sa ko zai ce wani abu. Babu marabarta da marainiyar da ta yi kwana da kwanaki bata ci abinci ba. A ran ta ce, "Ai ko da zan yi ta roƙonka ne, yau sai ka taɓa ni." Yatsunta ta shiga cizawa kaɗan tana sata kallonsa. Tana sa, "But he can't dish me like this now. Bayan ya san shi ya fara jagwalgwalo mini, shine zai bar ni a haka?" Cikin kiskisi na ta fara matsuwa gaban shi, tana rarrafe kamar za ta taɓa shi. Ya wara manyan idanunsa akan ta, ce, "Hey, doggy girl, don't you dare touch me. Na tsani taurin kai irin naki. Ke kamar mayya haka kike?" Bata wani jira ba ta sa masa muryan kuka, "Nashwan, ba za ka yi mini haka ba fa. Wallahi duk jikina begen ka yake yi." Direct and clear ya ce, "I'm not in the mood to, kuma ni ba ɗan iska bane ba, kawai ki fita." Ta ce, "Okay, just romance to, ko irin na ɗazun ne, just do it anyhow, kaji." Ta fara sauke hawayen karkarya. "I can't go like this." Yana yin shiru sanda ya ma gama jan mata, ya gama ja mata aji, muryarsa can ƙasa kamar an roƙa ya ce, "I can't. Na ce maki ni ba ɗan iska bane." Rage sautin waƙar ta yi saboda word ɗin are even adding to her falling emotion. Kwata-kwata ta kasa samun natsuwa don tun abin na mata sama-sama har ta fara jin in fa Nashwan bai mata wani abu ba, to babu shakka za ta iya shiga wani hali. Tana cikin tunanin ta ga ya miƙe tsaye kamar zai je kashe DVD ɗin gabaki ɗaya. Yana tafiyarsa yana waƙar, "And all the kinds crying out, please, all the kids crying out, please stop. You are crying me. I can't help this awful energy." Wani nishi nishi take yi jin inda ƙirjinta yake hawa yana sauka. Miƙewa ta yi cikin sauri ta biyo sa a baya. Bai zata ba ya ji dirarta a gadon bayansa. Wata aniyar nishinta take ne ya dake kunnensa, dukiyar fulaninta na cikurkuɗa masa gadon baya. Yana limshe idanunsa a take ya sauri ya kuma buɗe su. "Nashwan, please, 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 I need you." Ta wani sa dukkan ƙarfinta ta tamke fatar kafaɗarsa cikin wata gafalalliyar shauƙi mai tattaɓa motsa-motsan ƙwaƙwalwa. Wani matsanancin kukan kisa ne ta barke masa da shi. "I'm gonna die. Fire in the burning inside me. Nashwan, ka yi haƙuri, ka kashe min wutar nan. Ko da kiss ne, honey, please kiss me. Do something with me. I'm going nuts." Wani murmushi yake yi mata tamkar sautin waƙa kukan tan yake masa daɗi a kunnensa. Hanadi ta lumshe idanunta sosai tana ta daddanna jikinta a gadon bayansa. Ta fara nishi mai ƙarfi mai tafe da shishsheka. "Wayo, na shiga uku. I need a bang." Bai bata ƙarasa ba ta fara shafa masa baya. Ta fara wani irin abu tana wani ƙanƙame mai jiki kamar wacce za ta yaga shi. A ran shi ya taɓa baki ya ce, "Shegiya, dama kin saba iskancinki." Ɗauka ɗaya ya zame jikinsa da ƙarfi ana ta saurin anata, sannan ya ƙure ta da mayun mahaukatan idanunsa Wanda suke tamkar baya jin komai in yana ganin tsiraicin mace a gabansa. Na ce ba zan yi komai da ke ba. Wai baki da hankali? Ni na ce miki ina iskanci ne? Did you want me to insult you? Ki je can inda kika saba samun bank a bangaki. I happily don't care. Tana hawayenta tana kallon bakin shi. You are not jealous of me? Da zafi zafi ya balla mata wani hararan ya ce, "Waye ke din?" Cikin share shi ta yi saurin zubewa a ƙasa, ta sa gwiwa a gaban sa ta yi kneeling. Wani zazzafan kuka ta fara masa muraran, tana yi tana roƙonsa, "Nash, please, don Allah." Za ta matso kusa da shi ya wani ɗauke jikin shi kamar yana kyamar kar ta taɓa sa. Sannan ya daka mata a tsawon da ya sa ta razana da kanta ta ladabtar da kanta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.